Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 61. A tun Jigawa ko breakfast Maryam bata fito ba saboda tana son nisanta kanta da Shatima daga yau. Ta alƙawarin hakan. Kairi da Nadiya da Mami da Shatima suka yi breakfast ɗinsa a natse. Ko kusa Kairi bata yarda ta kalli Shatima ba. Bata yarda ta kalli Shatima kan dining ba da gudun dan gudun kar shauƙinsa ya kama ta. Shatima suna gama breakfast bayan zuwan Abba Aminu da Ammi, ya shirya ya fita saboda yana da meeting, ba maganar zama da safen. Maryam kuwa tsaf cikin siyasa ta shirya za ta bi iyayenta. Mami ta hana ta, ta ce sai yamma za ta saka kai ta, dole ba yadda ta iya. Ta haƙura ta zauna. Tun da garin Allah ya waye ko jama'a, 'yan uwa da abokan arziki suke zuwa musu sannu da zuwa. Da yawa sun samu ganin Shatima, da yawa ko da suka zo ya fita. Shatima sun gama magana da Abba Aminu akan case ɗinsa Aziza. Aminu ya ce ba ruwansa, ya saka musu idanu, shi zai magance komai. Shatima ba ƙaramin farin cikin Kwamishina Aminu ya saka shi ba. Kairu da kanta take shirya girkin tarbar Anta Aisha da su Zainabu. Ta hana Mami taɓa komai, haka ya saka Mami ta yi saman bene tana baccin ta ɓangaren Shatima. Misalin ƙarfe 12:30 na rana su Usman suka shigo Jigawa. Kairu lokacin ba su kammala girki ba, ita da Laraba da Nadiya da Maryam wadda ta dake ta saki jikinta suna aikin tare. Tana jin ƙarar doorbell ta wanke hannunta ta fito daga kicin. Sanye take da riga da zani na atamfa, ta yi ɗaurin Yoruba, rigar ta ɗaure ta cikin zanin, kanta ba ɗan kwali, ta yi wani kyau duk da ba kwalliya fuskar ta, sai lips ɗinta ta shafa lipstick. Tana buɗewa ta yi ido huɗu da Zainabu. Cikin farin ciki ta yi tsalle ta runguma Zainabu tana faɗin, "Oyoyo Umma, ina yayi Usman da Daddy?" Zainabu ta runguma ‘yarta cikin farin cikin ganinta tana buga bayan ta. Kaira a shagwaɓe ta ce, "Umma, ina su Daddy wai?" Zainabu tana murmushi ta ja dogon hancin Kairi tana kama hannun Kairi suka nufi compound ɗin gidan. Kairi ta ja ta tsaya jikin wasu shukar flowers masu kyau ta ce, "Umma, kin manta ina da aure? Gidan cike yake da ma'aikata, kuma yafi babu a jikina, wallahi idan Daddy ya gani faɗa zai min." Zainabu ta dafa kanta tana mata nuni da hannun sam ta manta farin cikin ganinta ya mantar da ita. Kairi ta gane abin da take faɗa ta ce, "Lawai suka tsaya ƙofa, Daddy na ya ce kar a sauke ku falon baƙi, a sauke ku nan babban falon mu fa. Umma, ki je ki ce su shigo." Zainabu ta jinjina kanta. Kairi ta tsaya a nan tana jiran su, tana hango su da gudu ta nufi wajensa tana faɗin, "Oyoyo Daddy, yayi Usman." Dad ɗinta ta rungume tana dariya. Daddy Mustapha ya ce, "Oh, ni kam karki kayar da ni wannan ɗiyar ta Shatima." Kairi ta sake shi tana dariya, ta kamo hannun Usman tana faɗin, "Ya Usman, sannu da zuwa, ya gajiya?" Murmushi yana jan hancin ta ya ce, "Ba gajiya Kairi, hope kina lafiya?" Dariya dai ta ce, "Wallahi alhamdulillah ya Usman." Har cikin falon ta kawo su suka zauna, ta nufi kicin tana mai farin ciki ta kalli Nadiya da Maryam ta ce, "Ga su Daddy can sun shigo, kun ga wallahi tsaf sun yi kyau abin su." Nadiya cikin farin ciki ta wanke hannunta ta fita. Maryam ta amshi tiren da Kairi ta jera lemo da ruwa ta ce, "To kawo na kai musu, sai na gaishe su daga can." Kairi ta bata tana murmushi ta ce, "Yau ni sai na karasa aikin." Maryam ta ce, "A'a, zan dawo anti." Nadiya tana kusan Zainabu zaune cikin farin cikin ganin su. Daddy Mustapha yana waya da Shatima akan sun iso. Maryam da sassanyar murya ta yi sallama. Tun daga nesa Usman da yake wa Nadiya magana ya ɗago da kansa yana kallon ta ɓangaren da ya ji zazzaƙar muryar na fitowa. Cikin sa'a an yi katari tana kallo tana mamakin kamar sa da Nadiya da Kairi. Wani faɗuwar gaba Usman ya ji ya tsira mata idanunsa. Bai taɓa ganin yarinyar da ta shiga ransa farar ɗaya ba irin wannan yarinyar. Daga kallo ɗaya santa ya shige sa. Maryam ko kunya da ganin ya kama ta tana kallon sa, sai ta sadda kanta. Daddy da Nadiya suka amsa sallamar. Shi ga Usman an tafi duniyar masoya yana hasaso ta har ya same ta suna lambu soyayya suna baza ƙauna. Da kyau baban love. Tire ɗin akan center table ta ajiye tana gaishe su tare da sannu da zuwa anti. A natse ta ɗauki kwaf tana tsiyaya musu lemo da ruwa ta ajiye ma kowa gabansa. Zainabu ta yaba da hankalin yarinyar sosai. Nadiya ta kalli Usman ta bushe da dariya ta ce, "Umma, don Allah kalli yayi Usman." Maryam da Zainabu a tare suka kalle shi. Maryam ta ji gabanta ya faɗi ganin irin kallon da yake mata yana murmushi. Idanun da ta zaro tana miƙewa jikinta har wani rawa yake da gudu ta gudu kicin. Daddy Mustapha yana shan lemo ya ce, "Nadiya, wannan yarinyar fa, alamu dai yaro na ya gani yana so." Nadiya ta bugi cinyar Usman firgigit.
Ya dawo hayyacinsa. Zainabu da Nadiya dariya suke cike da farin ciki. Yau Usman ya ga wacce ta yi masa. Kairi kin taso mami dai ta ce ta huta. Ƙarfe 1:30 Anta Aisha ta iso Jigawa, sai da ta tsaya can gidansu ta yi sallah, suka ɗan taɓa hira da Liman da Indo kafin su nufo gidan Shatima. Kairi lokacin ta tashi mami ta yi wanka ta yi sallah, tana cikin shiryawa ne Anta Aisha ta iso gidan. Shatima shi ma lokacin ya samu isowa, gaisawa suka yi da Anta Aisha da su Dadiya haye sama domin watsa ruwa, zai fi jin daɗi. Zafi yake ji duk sanyin esin falon. Yana hawa mami na fitowa za ta sauka. Kallon ta ya fuskar shi ɗauke da sadaddan murmushi yana miƙa mata hannunsa. Isowa ta yi tana shigewa jikinsa, rungume ta yana mata raɗa a kunnen ta ce, "Please mu je sweetheart, shaf shaf. Da safe tausayi kawai kika bambance miki komai ba, kin yi girki kin gaji, yanzu kuma a takure nake, mara na ta ɗaure da yawa." Lips ɗin sai ta shafa tana ƙara shigewa jikinsa, tana jin gimbiyar na taɓo ta alamun ta fara haniniya. Ɗan murmushi ta yi ƙasa ƙasa tana faɗin, "Kai mi abu, kai ka sa na ji kunya kai da abinka, me na tambayar dan Allah? To mu je, ai na san ba za ka jima ba ko dan bakin da suke jiran mu." Dariyar Kairi suka ji tana sauka daga step ɗin ƙarshe, ganin su manne da juna suna cikin raɗa, ta ce, "Kai Allah su sweet daddy na da mami an iya soyayya, ni kan da Maryam ko Nadiya ta gane mun kufa," ta faɗa tana zumburo baki gaba. Shatima ya kalle ta yana hararta tare da sake runguma mami cikin zazzafar zazzaƙar muryar sa natse ce, "Baby, kina ta wayo, kina ta yawo kai ba ko ɗan kwali ko hula, ba kya jin sanyi? Yau kuma shigar Yarabawa kika yi baby." Ya ƙarashe magana yana mata wani irin fitinannen kallo wanda ya kusa saka ta tona wa kanta asiri wajen mami, har gashin jikinta yake mimmiƙewa. Ta yi dariya tana kallon mami da take mata murmushi tana ya fito ta da hannunta ta zo wajen su. Kafaɗa ta maƙale tana faɗin, "Mami, kin ji yadda nake ƙamshin girki? Wanka zan je na yi, na zo na cika tumbi na, yunwa nake ji sosai," ta faɗa tana nufar hanyar ɗakinta da wani irin sauri tana haɗawa da ɗan gudu. Ta ce, "Mami, na miki kunun gyaɗa." Mami ta ce, "Wow, Allah ya miki albarka baby." Shatima ya kama hannun da suka nufi sashensa. Tun a ƙofar bayan ya murzaki ya shiga cire mata kayan jikinta, ya ɗauke ta suka shige bedroom, ita ma kayan ta cire masa, suka yada zango akan tafkeken Italian bed ɗinsu. Ya fara aika mata zafafan saƙonni yana cakuɗa ta cikin wani irin ƙwarewa tana taimaka masa kafin su tafi babban birnin, inda yau abun ba a magana, abinka da mai sabon ciki da baiwa. Ga irin gyaran da mami ta yi wa kanta a Maka, duk da bata yarda ta sha abin da mai ciki ba ta sha ba wanda zai iya cutar da ita. Shatima kamar zai mata yau har ta gaji da tambayoyinsa da saka mata albarka, dole ta haɗe bakinsa tana shan harshensa har zuwa lokacin da suka gamsar da junansu 100%. Ba su sani ba abin ya ɗauke su lokaci sosai. Bayan sun yi wanka sun shirya, mami kunya ta cika ta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Mun yi abin kunya, gida cike da baƙi mun zo muna raye suna." Bakinta ya sumbata yana shafa cikinta, yana jin wata irin natsuwa da kwanciyar hankali tare da wani irin sanyi na ratsa sassan jikinsa. Ya kama hannunta na sai ce, "Mu je sweetheart, aikin lada mu kai Saudiya, ibada ta hana mu ganawa har muka dawo jiya, kin gaji, ina miki uzuri." Yar dariya ta yi tana shafar fuskarsa. Bangaren Keriko, tana shiga bedroom ɗinta ta cire kayan jikinta ta shiga banɗaki. Shower ta sakar wa kanta tana sauke numfashi, idanunta sai hasko mata daddy da maminta yake. Sai ta sauke numfashi ta yi murmushi can ƙasan zuciyarta tana jin wani abu, sai ta yi saurin faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta yi murmushi tana goge ƙwallar idanunta. Tana fitowa ta shafa jikinta da lotion mai taushi da ƙamshi, ta zaɓi cikin dogayen rigunan da mami ta kawo mata ta saka wata red mai masifar kyau, ta ji adon stone kamar hauka. Ɗaukar ɗan kwalin rigar ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tana saukowa ƙasa ta ga basa nan, ba su fito ba. Kusan Anta Aisha ta zauna tana murmushi ta ce, "Kai mami, ai da sai na a zo da Ilham ko?" Anta Aisha ta ce, "Ai gobe kuna tare a can Abuja, dan da wuri za mu tafi, yau kam za a tsayar da rana, bari zuwa dare za ki ga maminki. Bari zuwa dare zan ga maminki kafin a yi magana." Ina ce Shikenan rigimar ta ƙare. Kai ta jinjina ta ce, "To ni dai bari min zancen wani sa rana. Mami, bismillah bismillah ku, abinci ya kammala." Dukkansu suka halara kan dining area, Usman har da Santi suna masa dariya. Zainabu ta yaba ma 'yarta, girkin yayi daɗi sosai. An tashi ta ce, "Ai in dai Ummul Khairi ce ta samu horon girki daga maminta, masha Allah." Maryam da Nadiya a tare suka ce, "Kai mami, tare muka yi fa." Dariya suka musu. Kairi ta gane, Kairi bata gane komai, ba ta gane komai sosai saboda azababban ciwon da kanta yake. Ta ɗan yi murmushi tana musu gwalo. Har suka kammala cin abincin su suka dawo falon su, mami ba su sauko ba. Abinka da wayayyun mutane, babu wanda jimawarsu ta dama, sai suka yi ta tunanin sun yi hakan ne don su sake su ci abincinsu sosai. Kairi tana kwance ta yi matashi matashi da cinyar Antasha suka sauko. Kamshin su ya shaida mata suna saukowa. Idanunta da lumshe tana ƙara lafewa jikin Anta Aisha. Shatima ya ƙaraso da sallama cikin kamewarsa, yana sake ba Daddy hannu da Usman ya zauna yana zuba wa Kairi idanunsa. Anta Aisha, ya gajiya? Ya yi maganar cikin siririyar murya. "Wallahi alhamdulillah, ya gajiyar ku? Ai ban yi tunanin a yau za ka iya fita ba, amma dan ƙoƙari ka fita." Murmushi ya ce, "To ya za a yi, sai haƙuri. Idan kana jin ragamar mutane, dole lokacin da ake buƙatar ka a ganka a wajen." Mami ta ce, "An tashi, barka da zuwa, ya hanya? Zainabu, sannunku da zuwa. Afuwan, kun ga sai yanzu, bana jin daɗi ne, amma yanzu alhamdulillah. Usman, sannunku da zuwa. Dad, ina wuni, ya gajiya?" Mustapha da Usman suka gaisa cikin girmama juna. Zainabu ma haka ta hannu. Mami ta gyara zamanta tana faɗin, "Baby, Allah ya sa kowa ya ci abinci ba a jira mu ba." Kai da ta ɗago tana dariya, ba ta yarda ta kalli Shatima ba, ta kalli mami ta ce, "Mami, ai mukan abincinmu yanzu ai ya fara zama kashi. A cin mu sauran ku. Mami, don Allah ki ci abinci da yawa, har kunun gyaɗa na miki." Mami ta mike tana faɗin, "Allah ya miki albarka mai abba, mu je ka ci wani abu." Wayoyinsa ya zuba cikin aljihunsa yana miƙewa, idanunsa kan Kairi wadda ta dago kenan da niyyar satar kallonsa. Suka haɗa idanu, baki ta zumburo gaba da sauri ta ɗauke kanta tana kallon Usman wanda yake kallon Maryam da ƙyalƙyale da dariya ta ce, "La wallahi Daddy, ka yi surka a kusa. Ku kalli ya Usman ya kafe Maryam da idanu kamar zai cinye ta." Bayan Shatima da Mami sun yi lunch, Shatima ya zauna suna hira da Daddy Mustapha. Anta Aisha ta fuskanci Mami tana kallon ta tace, "Bilkisu, dama magana nake so mu yi akan yarki." Mami tana murmushi, kwalin juice na coconut a hannunta tana tsiyaya cikin kwaf ta ce, "Okay aunty, ina jinki." Zama ta gyara ta ce, "Akan maganar biki ne, ya kike gani, wani lokaci ya kamata a saka?" Mami ta yi murmushi tana kurɓar juice ɗin ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya faɗuwa ta zo daidai da zama. Daman yau nake cewa na yi mami abu magana. Ni dai a nawa zaɓin a yi bikin kafin sallar layya, don Allah kar a saka nesa har na fara nauyi. Tunda kin ga yanzu bana ciwo, bacci ne kawai, bare a ce ina jinya ba za a yi biki ba. Ko ba ko ya kika gani, anti?" Anta Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yayi hakan Bilkisu kenan, zan yi ma Baffa magana yanzu idan mun je can ko?" Mami ta jinjina kanta ta ce, "Okay, har na ji daɗi wallahi." Can ɓangaren Sukairi suna gadin ita da Nadiya da Usman da Maryam suna hirar su cikin nishaɗi. Usman ya keɓe da Kairi ya ce, "Ƙanwata, don Allah ki shige min gaba, ina son yarinyar nan da yawa, daga kallo ɗaya na mace a kanta, wallahi ina son ta." Kairi ta kyalkyale da dariya suna tafa hannu da Usman ta ce, "Allah, dama na ce son ta kake, da gangan na janyo ku nan don ku samu wata dama ta musamman. Maryam, zo zan baki sako." Maryam suna hira da Nadiya da waigo tana kallon Kairi ta ce, "To anti." Ta fada tana miƙewa ta ce, "Sister Nadiya, bari na zo yanzu." Nadiya ta yi dariya ta ce, "Okay, ajiye ajiyo, a dawo lafiya anti." Maryamu ta zaro idanunta bata ce komai ba, ta nufi wajen su. Sallama ta yi ta zauna kusan Kairi ta ce, "Ga na anti." Kairi da murmushi ta ce, "Yaya, ga ta, ka faɗa mata da bakinka, don an ce waƙa bakin mai ita ya fi wanda zai kwaikwaya." Ta faɗa tana miƙewa ta bar wajen. Maryam kamar ruwa ya ci ta a wajen, ta sadda kanta bata iya ɗago kanta ba. Usman ya yi gyaran murya yana kallon Maryam ya ce, "Maryam, ba zan ɓoye miki ba, ba zan ɓoye miki saƙona ba. Ƙanwata Kairi ta faɗa min ta faɗa miki ta ce na faɗa da kai. Ƙanwata Kairi ta faɗa miki ta ce na faɗa da kaina. So maganar gaskiya, tunda na ganki na ji duk duniya ba macen da nake so da ƙauna.
Da san mallakar ki, ki zama uwar 'ya'yana. Allah ya sa ba wanda ya riga na furta wannan kalmar a gare ki. Ya ƙarashe magana yana leƙen fuskar ta yana murmushi. Maryam hawaye ta ji na son zubo mata, sai dai ta take ta mayar da hawayen dan ganin ta wannan shine wanda Allah ya zaɓa mata. Ba za ta yi wasa da damar da Allah ya bata ba. Dole za ta amsa masa ko da ba yanzu kai tsaye ba. Masu sauraro, ba da kashi na gaba.